Watan Fabrairu shekara 2024. Ga ta nan a wannan farfajiya na wannan ma'aikata, asibitin Yariman Bakura, domin mayar da leda a matsayin kuɗi. Watan abin nufi wani shiri da wannan ma'aikata ta ɓullo da shi domin tsaftace muhalli na wannan jihar Zamfara. Malam, masu sauraro za su so su san sunanka.
Sunana Musa Muhammad, amma an sani na da Shekari.
Ga alama kamar ka kawo ledodinka ne, shin buhu nawa ka kawo?
Na kawo buhu shida.
Nawa anka biya ka?
Naira 500 500 kowane buhu. Kuma na ji daɗi, na yi farin ciki saboda aiki biyu. An ɗebe shara ga gari, sannan kuma za ka taimaka ma iyalinka, za ka taimaka ma kanka. Sannan cikin waɗannan kuɗi wani zai iya roƙonka ka ɗauka ka bashi, saboda wanga hali na rayuwa da ake ciki. Muna roƙon Allah shi ƙara hitar da mu, kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Zamfara da ta ƙirƙiro da wannan abu na ci gaba ga dukkanin wanda ke iyawa, ya san ciwon kanshi, ba zai ji kunya dukawa ya cinta ya zo da shi ya bayar a bashi ya je ya lalura shi ba. Duk wanda zai yi wannan lalura da su ya fi ya je ya yi tsaye ya roƙi wannan, ya roƙi wannan, ya bi wannan, ya bi wannan. Amma in ka cinta za ka ci lalura ta koda ta awa guda ce ka yi ma kanka, ka yi lalura ƙwarai. Balantana mafi yawanci da mu da almajiranmu da yara waɗanda san ciwon kansu da wasu magidanta waɗanda su sun ɗebe girman kai ga rayuwarsu, domin mu ɗiyanmu, mu talaka Hausawa muna da girman kai da jahilci na cewa ba zan yi wanga ba saboda na yi karatu. Na yi karatu, amma kuma ina aikin gwamnati, ko ban ji kunya zuwa in cinta ba, ban ji kunya sa yaran mu su cinto su bani in zo in kawo ba. Kowane yaro nawa wanda ya cinto ni bashi kuɗin shi, zan ce te ka sai littafin makaranta. Shi zai ji daɗin littafin, ni zan ji daɗin littafin, mahaifiyarta za ta ji daɗi, sannan shi malamin su zai ga yaro ya zo da littafai makaranta, matsayin uban shi ya sai mashi, amma ga lalurar. Kaga tallafi ne daga gwamnati. Ko muna godiya da waɗanda sun ka jajirce suna hitowa an sa abun, da mu da muka jajirce muna yi, da wanda ya ce a yi, sai mu ce mun gode, mun gode, Allah saka da alheri.
To menene kiran ka zuwa ga al'umma na ganin cewa sun mara ma manufofin gwamnati baya dangane da tsaftace muhalli da take ƙoƙarin yi a wannan lokaci?
To ina kira ga al'umma gaba ɗayanmu, duk wanda ya san shara ba leda ɗaya ba, shara waga ko duwatsu masu zubawa ga hanyar ruwa, ina kira gare su don Allah su bari, su yi wurin zuba ta ƙofar gidansu ko su yi wurin zuba ta wani wuri. Gwamnati wadda ta yi wanga za ta yi wurin da za a rinka zuwa da mota a kwashe a tai daji a zubar, ba tare da ka wahala ba, ba tare da ka ba almajiri ba. Sannan akwai wasu ɗaiɗaikun mutanenmu da masu kuɗinmu da talakawanmu ba su iya sa ɗiyansu su ɗauki shara su kai, sai dai su ba almajiri naira 10 ya ɗauko shara da cikinsu ya zuba cikin kwata. Yanzu in an kai ruwa, akwai wurare nan cikin Tudun Wada inda ake wanga abun, ruwa suna shiga gidaje. Nan Yariman Bakura da muke ana toshe wurin, har wani wuri ruwa suna shiga cikin asibiti, kuma laihinmu ne. Ko mu dawo mu ce ba mu da lahiya, mu dawo asibitin mu dan magani, in ba magani a ce kuma a ɓaci gwamnati. To ina kira ga jama'a don Allah, wannan abun masu share ƙofar shago suna zuba share cikin rami su bari. Waɗanda kuma suke ɗauko share daga cikin gidansu ba su ba almajiri ba, an yi ruwan sama su zuba ta wuce, don Allah su bari. Masu zuba yashi gehen kwata ya cika kwata, daga nan share ta taru, don Allah su bari. In an zube a kwashe a zube ƙofar gida a yi aiki, kowa ya san akwai lalura aikin gini, akwai ta masai. Sannan akwai wasu ɗaiɗaikun al'umma masu kwasar kashi, in sun kwaso sai su kawo cikin mabiyan ruwa su zuba, especially can wajen gidan ruwa akwai hanyar ruwa nan mai girma, za a ɗauko kashi a zuba ciki ya bi ruwa. To in ya bi ruwa gulbi zai koma, in ya koma gulbi za a tace a ba mu mu sha. Kaga duk jidalai ne waɗanda muka yawa mu kan su da kansu. Muna kira ga jama'a, ina kira ni da kaina, don Allah a gyara. Bayan an gyara kuma a diba wanda zai yi a hana shi.
Allah.